Kuma wallahi tun da ba ku ɗauki matsalar ta fuskar addini ba, kawai kowa yana ganin me zai samu yanzu, arzikin ƙasa shine matsalar shi. Billahi allazi la ilaha illa yau in za a kori Faransa a ƙasar gabaki ɗaya, ta ce ta yadda ta fita ta bar ƙasan, to rigimar da za a dawo ana yi tsakani wataƙila sai ta fi mata da bala'i. Mai sa manzon Allah ya kafin ya bar duniya ya kalli sahabbai ya ce: "Mal faqar akhsha alaikum," ya ce ba na jiye muku tsoron talauci, ya ce amma ina jin tsoro da an buɗe muku duniya, fatanafasu fiha, da kun kama tsere a kanta, fatahalikakum, sai ta hallaka ku kamar yadda ta hallaka wanda ke gaban ku. Kuma ku duba ku gani, duk abin da aka ce yana da alaka da duniya, yadda za ku ga wa fi zalika falyatana, nan za ka ga ana wa rige-rige. Amma da ka ce abu addini ne, to yanzu za ka ga saƙaltum ilal ardi, kowa yana wa kowa yana ba. Duk wanda za ka ji yana magana, za ka ga yana maganan tattalin arzikin ƙasa ne, ba yana
Alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillah. Bayan haka masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna farawa da suna Allah mai yawan rahama mai yawan jin kai. A bayan haka, wannan bidiyon kamar yadda kuka kallace shi, bidiyo ne wanda yake da tsawon minti 3 da kusan daƙiƙa 40, sai dai na datse iya minti 1 ne domin muhallin shahid, abin da nake so in yi magana a kan shi. A Malam Musa Asadus Sunnah, Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah, a cikin wannan bidiyon za ku kallaci yana cewa idan aka hangi ma'auna na shari'a, wato ficewar Faransa a cikin jamhuriyar Nijar, kamar yana nuna cewa ba alkhairi ba ne, domin a mahanga ta shari'a abin da yake cewa idan an ka kori Faransa, da yake ita Faransa ba ta yi timbe ba akan addini, ba kuma akan sha'anin addini ba ne aka kori Faransa daga Nijar, sai dai abin da ya shafi sha'ani ne duka na abin da ya shafi dukiya. Saboda haka ba ya da alaƙa da addini. Shi kuma a mahanga ta shari'a a yanzu, inda Faransa tana a cikin ƙasar Nijar da hakan zai fi. Sai ya ƙarana abin da faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam a kan sahabbansa da kuma waɗanda za su biyo baya, inda yake cewa mal faqru aksha, ba talauci ba ne nake jiye muku tsoro, sai dai ina ji muku tsoron yanayin yadda za ku ɗauki son duniya ya wuce oba har ku dawo kuna kashe kawukanku akan son duniya ko kuma son dukiya. Saboda haka idan Faransa ma kenan ta bar an aka kore ta ɗin, to wannan dukiyar da ta bari 'yan ƙasa za su komo suna cece kuce a kanta, ƙarshen ta har ya kai ga ana zubar da rayuka akan wannan dukiyar. Saboda haka a mahanga ta shari'a, a fahimtar Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah, da ba a kori Faransa ba da shi ne mafi alkhairi akan ƙasar jamhuriyar Nijar. A abin da mai fahimta zai fahimci Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah kenan. Ni kuma nake cewa a nawa tunanin da kuma tunanin abin da a shari'a da mahangarta, koran Faransa shine mafi alkhairi. Domin menene? Domin ai dukiyar Nijar ba ta Faransa ba ce. Kowace ƙasa da dukiyarta da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya tanadan ma 'yan ƙasar domin su ci su sha su bauta masa. Don haka Allah Maɗaukakin sarki ya ba Nijar arziki, ba na Faransa ba ne. Haramun ne akan Faransa kuma ta zo ta yi timbe akan wannan arzikin. Don haka shi yasa akan wannan arzikin na ƙasa, idan Nijar ta yaƙi Faransa ta yi daidai, idan Faransa ta yi taurin kai, korar da aka yi mata ba ta tafi ba har aka yi yaƙi da ita, in ta kashe mutanen Nijar a matsayin shahidai ne, in kuma an kashe ta a matsayin an kashe mushe ne, azzalumi, macuci, ɗan ta'adda. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisi yana ce mana: man qatala duna irdihi fa huwa shahidun, man qatala duna dinihi fa huwa shahidun, wa kadhalika man qatala duna malihi fa huwa shahidun. Wanda duk aka kashe su domin baiwa dukiyar su kariya, ko wanda aka kashe shi domin ya ba dukiyar shi kariya, ya yi shahada, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka dukiyar nan da ita ce ake ainihin gina ƙasa da ita, ake yin hanyoyi, ake yin tashoshi, ake yin kasuwanni, Ake yin duk wani abu na walwalar jama'a, ake biyan wa'anda gwamnati za ta ɗauka su yi aiki mabambanta a cikin ƙasa albashi. Da wannan dukiyar ƙasa ake komai da komai, da shi ake gina ƙasa. Wata ƙasa ta zo ta ce za ta ɗauka muku wannan dukiyar, ya zama haramun a kanta, ya zama wajibi in ba za ta fita ba ku yaƙe ta don ku cire ta daga zaluncin da take muku. Wannan ya yi daidai a shari'ar Musulunci, kuma wannan shine mahanga ta daidai a shari'ar Musulunci. Ba daidai ba ne kana da dukiya kana gani azzalumi yana zaluntar ka, ka yi shiru ka ƙyale shi. Wannan ba daidai ba ne. Abin da mutane sojojin Faransa suka yi, suka kore ta daga arzikin ƙasarsu, wannan a mahanga na shari'a shine sun yi daidai. Kuma a yanzu a duniya ta shaida korar da sun kai ma Faransa, duniya ta shaida cewa tattalin arzikinsu ya haɓaka. Kai kanka ka shaida, wa'anda sun kai zaluncin su kansu sun tabbatar da haka. A ma'aunin da suke aunawa na zaluncin sanada cewa suke Nijar na ƙasa, ita ce ƙasan ƙasa. Amma yanzu wannan ma'aunin kaga yana dawowa? Kaga ba zai dawo ba. Saboda ni? Saboda an kori wa'anda suke tatsa dukiyar ƙasa, wanda suke zalunci an kore su. Da aka ɗauko dukiyar ƙasa aka sa ta gaba, ba gashi ƙasar ta haɓaka ba? To wannan shine. Saboda haka yayi daidai a mahanga ta shari'a, in ka ga azzalumi zai zalunce ka, ka kore shi saboda kai ya zalunce ka. Wannan daidai ne. Sannan Malam Musa Yusuf, abu na biyu, idan kana son mahangar shari'a, ba a kan ƙasar wasu ba za ka je ka auna ma'auni na shari'a. Abinda za ka auna ma'auni na shari'a, kan ƙasar ka ya kamata ka auna ma'auni na shari'a. Yanzu mu je lokacin da kuke cewa a yi sulhu da 'yan ta'adda, lokacin da kuke cewa su ma 'yan ta'adda zalunta su aka yi, mahanga ce ta shari'a kuka auna ko kuma yaya? Idan mahanga ce ta shari'a kuka auna, bari mu ji abin da kuka yi. Abin da kuka yi shine, ku da kanku kuka ce ainihi 'yan bandit ɗin nan zalunta su aka yi, cutar su aka yi, shi yasa su ma suka ɗauki makamai suna ramawa. Ta haka shi yasa muka ce to tunda kun ce a mahanga ta shari'a, sai ku fito mana suwaye suka zalunce su suke ramawa. Wa'anda suke kashewa, suke tadda su daga mahallansu, suke ƙona su, suke kama su suna karɓar kuɗin fansa, suke ma 'ya'yansu da matansu na aure fyaɗe, suke ƙona musu gonakai, suke kwashe musu dabbobi, suke duk wani nau'in ta'addanci, da wa'anda suke tafiya a hanya ban san hawa ba san sauka ba, a kama su a yi cikin jeji da su, duka duk ramuwar gayya ne, zaluncin su ne, a zalunci su aka yi, duk ramawa ne suke a haka. Suwa suka zalunce su, kuma da ni sun ka zalunce su? Mutum ya ɗauki makami yana kashe mutane, yana ƙwaƙƙona su, yana ta'addanci irin wannan, amma ku iya buɗe bakinku ku ce ainihi a mahanga ta shari'a zalunta su ne aka yi suke ramawa. Wace shari'ar ce wannan? Dan me yasa idan kuna magana akan wannan ishan ba ku kawo aya da hadisi dan ku kafa ma mutane su gane maganganun ku gaskiya ne? Wannan kenan. Sannan abu na gaba, mutanen nan su hawalaye su yan bandit ɗin nan suna cewa, kuna cewa wai gwamnati ce ta abin nan ta hana su ilimi, ba a gina musu makarantu ba, ba a cire musu burtali ba, ba a yi kaza ba, ba a yi kaza. To gwamnati wa ta yi ma? Wa ta baiwa ilimin? Kai karan kanka gwamnati bata baka ilimi ba. Duk wasu wanda suke tare da ku gwamnati bata ba su ilimi ba. To kaga kenan mu kanmu nan kowa siyan ilimin shi ya tafi makaranta ya karatun shi. Mu manoma ne, da kuɗin mu na noma muka cire muka je muka siye karatu muka yi, kuma shi muke siye ma 'ya'yanmu. To dan me yasa in kai makiyayi ne ko kai manomi ne, ka je ka sayar da dabba ka ko ka sayar da kayan noman ka, kai ma ka je ka sayi karatu gari ka sayi ma 'ya'yanka mana. Gwamnati in za ka yaƙa ita za ka yaƙa, in sha'anin ilimi ne ita ce ta hana maka, amma ba daidai ba ne ka zo kana karanta kana kashe al'umma da ainihin suna irin wannan. Saboda haka wannan ita ce mahangar shari'a a wajen ku, dai ramako ne suke yi. Sai kuka je kuka ce a yi sulhu da su, muka ce ƙarya ne. Shari'ar Musulunci ba ta yadda a yi abin nan ba, a yi sulhu da ɗan ta'adda, domin wa'annan 'yan ta'adda ne, sun ƙetar iyaka, suna kashe al'umma ba ji ba gani ba wani dalili. Kuka ce a yi sulhu, muka ce ƙarya ne, mahanga ta shari'a ta hana a yi sulhu. Allah ya riga ya faɗi abin da za a yi musu kawai. Saboda haka wa'annan inna ma jaza'ul ladzina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasada lan yuqtalu aw yusallabu aw tuqatta'a aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al-ard. Haka aka faɗa. Wannan ayar har zuwa ƙarshen ta tana magana akan irin wa'annan 'yan ta'addan ne. Sakamakon su kashe su ake kawai.
Yaƙatar su ake sai sun yi saranda, sun ajiye makamai, sun gwada za su tuba, sannan a zo a nuna musu shuruɗin tauba, su hau bisa kan mizaninsu, sannan su zo su tuba. Shuruɗin tauba kuma mun sani, tuba in ta zanto tsakanin bawa da Allah tana da sharɗi guda uku. In tsakani ne da ɗan adam tana da sharɗi guda huɗu. Sharaɗin farko, mutum zai bar saɓa, an ya ƙala'a minal ma'asiyati, mutum ya tumɓuku daga barin saɓo. Na biyu, sai ya yi nadama bisa kan abubuwan da ya aikata a baya. Na uku, Allah ya sai ya ƙulla niyya Allah ya uda ila zambin fi ma baqi alaihi min umrihi, ba zai sake komawa ba akan wannan laifin. Na huɗu, in tsakanin shi ne da bawa, Allah subhanahu wataala, tsakanin shi ne da bawa, to wannan shine shurut. In ya haɗa da ainihi ɗan adam ne, tuba kana so ka yi tsakaninka da ɗan adam, to tana da sharɗi huɗu. Ga wannan uku, sai ka ƙara da ɗaya, shine ka mayar da duk wani haƙoƙin da ka sani na al'umma ne. Kuɗin da aka kawo ku na fansa za ku dawo da su. Dukiyoyin mutane tsakanin shanaye da gonakinsu da gidajensu da su kuka ƙona, da rayukansu da na 'ya'yansu da na matansu, da duk abin da kuka yi za ku maido su. In babu su za ku biya diya ne, sannan a yi maganar tuba. Sannan da wai sannan wannan shine sharɗin tuba. To in kun kai haka, kun ka tuba, sai kun je kuna wani sulhu da wani ba, shikenan kai, wannan ya isa. Kuma abin da ake nema kenan. Amma din kin Allah duk kuka murƙushe wannan abin da shari'a take nufi, kuma abin da yake da mahanga a shari'a duk kuka murƙushe, kuka ce halitta ai sulhu. Muka ce wallahi ƙarya kuke. Da kun ga babu sarki sai Allah, wai sai kuka dawo mutanen da ake kashewa menene menene kaza kaza. Ai sakacin ku ne da ku da gwamnati, ulama usu da ainihi gwamnati, sakacin ku ne. Kai kanka ƙarya kake, ka san wannan. Na rantse maka da Allah, wallahi ba su fi ƙarfin jami'an tsaron Najeriya ba, wallahi ba su fi ba. Wa'annan da suke wannan iskancin, wallahi da sojojin Nijar ne ka ba su sati ɗaya, wallahi tuni sun gama da wa'annan. Wannan wani abu ne na wanda kawai ake ta wasa da rayuka, wata siyasa ce ta daban kawai wadda ake wasa da rayukan mutane. To wannan shine mahanga ta shari'a. Amma kai a mahanga ta shari'a a wajen ku shine a kakkashe mutane kawai, a zo a yi sulhu shikenan, an zalunce su, su ma sun zalunce kawai shikenan. A mahanga wata shari'a a wajen kuwa wannan ita ce. Kamar yadda kun ce mahanga ta shari'a kenan a Nijar kawai shine Faransa ta yi zaman ta kawai a zauna a haka. Haka Najeriya wannan kawai su gama kashe mutane kawai a zauna a yi sulhu shikenan kawai. Dan aka yi sulhu su koma da makaman su jeji shikenan kawai, a zo a sake zama kawai makamai a hannunsu shikenan kawai, an kakkashe rayukan mutane ka a yi komai. To yanzu wannan kai in ka ce haka shine mataki a rayuwa a matsayinka na malami, wannan kai dan ta'adda ne ko ba kai ba dan ta'adda ba ne? Na rantse maka da Allah, in wannan ita ce manufarka, wallahi kai dan ta'adda ne. Ba ka da maraba da wanda suka ɗauki makami suka shiga jeji. Kuma ka koma ka yi karatun ta natsu bisa kalamanka ka ji. To da haka a matsayin mutum na malami ya kiyaye abin da a addini mutum ya karantar kawai, amma ba mutum ku zo ku yi ta wasa da rayukan al'umma, ku zo ku yi ta maganganu na banza na yofi da sunan ku malama ne. Duk maganganun da kuke faɗa la na banza na yofi ne, ko jahilai sun san abin da kuke faɗa wallahi ba daidai ba ne. Abin da muka faɗa daidai, Allah ka ba mu ladan shi. Allah ka zaunar da ƙasashen mu lafiya da shugabanninmu gabaki ɗaya da Najeriya da Nijar. Allah ka zaunar da mu lafiya.
To, Allahumma amin ya Allah, Allah ya amshi addu'a ya kuma sa mu wanye lafiya. Nijar, Najeriya. Masu sauraro, kamar yadda kuka saurara dai, malami ne daga Jamhuriyar Nijar, ɗaya daga cikin malamai, inda ya maida zazzafan martani ga shehin malami Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah dangance da wasu kalamansa akan korar ƙasar Faransa da Jamhuriyar Nijar ɗin ta yi, inda kuka ji daki-daki, dalla-dalla irin martani da mayar, wanda ya tsakuro maganar shehin malamin Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah tun a fari, sannan kuma ya sharhi tare da martani akan wannan batu nasa. Duk da dai ba mu samu damar kawo muku cikakken bidiyo na shehin malamin Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah ba, amma dai mun kawo muku martanin sa zuwa ga shehin malamin akan wannan batu tsakanin Nijar ɗin da Faransa, inda ya ƙara kora bayani da kuma martani akan maslaha da kuma daidaito wanda su shehin malami Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah suke nema A yi afuwa kuma a yi sulhu tsakanin 'yan bindiga na Najeriya da gwamnatin Najeriya, kamar yadda suke ganin hakan shine mafita. Amma dai a wannan mahanga hakan ba shine mafita ba, kamar yadda wannan shehin malami ya bayyana daga Jamhuriyar Nijar. Fatanmu dai har kullum Allah ya tishe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar, Allah ya zaunar da ƙasashenmu lami lafiya, ya kuma kawo mana ɗauki a dukkan al'amuranmu na yau da kullum. Masu sauraro, da wannan za mu so mu ji comment ɗinku, tsokacinku ko wani rahoto cikin wannan kafa ta mai albarka ta Hausar mu TV. Wannan zan ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV. Sai mun ji daga gare ku.